Malam Abba, last time da zaka gita ko? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. ‘Yan uwa da muka taru a wannan masallaci mai albarka na Profesa A.A. Gwandu da ke nan Arkilla a jihar Sokoto. Ina mu gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda sanarwa ta gabata, cibiyar Ahlul Bait was Sahaba ƙarƙashin jagorancin Profesa Mansur da ya ce in wakilce shi a wannan bagire saboda tahiyya ta umra ta kama shi. An shirya wannan taruwa a yau da manya-manyan jagorori na sunna a wannan ƙasa, tun daga shi babban jagora kuma kwamanda na Hizba ta Afirka ma gaba ɗai, a Sheikh Malam Ibrahim Aminu Daurawa, da kuma Sheikh Dr. Nazifi Inuwa Kano, wanda alhamdulillah cikin ni'imar Allah sun je ne wani aiki a ƙasar Nijar, amma saboda wannan aiki na jini ne na da'awa, yau suka dawo, ko awa ɗaya su yi da hutawa a wannan jiha ba. Tun suna bisa hanya, Malam Daura ce min sun kawo university. To tsakanin taso su da nan ba su yi awa ɗaya ba haka, kuma ga sun taru a nan. Muna neman don Allah a yi haƙuri a ƙara ba da haɗin kai. Haɗin kai na ɗaya shine sauraron da za mu yi musu. Na biyu kuma mu ɗan ba su dama suna gama wa'azi, gaisa nan dai mun san ana gaisa, kullum muna gaisa da su, saboda ɗawainiyar da suke ciki, a bari su je su huta, gobe za su koma zuwa Kano. Allah ya saka musu da alheri. Muna kuma addu'a da shi ɗaya daga cikin jagororin sunna a wannan ƙasa kuma babban malaminmu, a Sheikh Dr. Jabir Sani Mai Hula, Associate Professor kuma Honorable Commissioner, akan zama mai masaukin baƙi kuma wanda zai shugabanci wannan zama a yau. Muna tare da mai girma DG na hukumar Hisba ta jihar Sokoto da kuma shugaban wannan masallaci na Professor A. Gwandu da shugabanninsa na wannan lecture da dukkanin 'yan social media da 'yan uwa da abokan arziki, 'yan iyaye mata, dukkanin muna murna akan haɗuwar mu a wannan masallaci. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci, ya ba mu ikon saurare mai kyau. Ba gabatar da malamai zan yi ba, kawai na gabatar da a matsayin wakili na ita cibiyar Sahara kuma wakilin shi profesa kamar yadda wakilta ni. Ba kai tsaye zan gabatar da abin magana, in gayyato mai girma kwamishina na lamuran addini na jihar Sokoto, Associate Professor Dr. Jabir Sani Mai Hula, domin ya jagoranci wannan zama. Haka Dr. Jabir, bismillah. Wannan ko? Wace wannan? To haka za a yi. In ya kare sai a jawo su haka. So alhamdulillah, kuma bayan ciyaman na wannan lecture ya zauna a tsakiya, ina gayyatar mai girma jagora kwamanda janar na hukumar Hizba ta jihar Kano, a Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa, domin shi ma ya zo ya zauna. Kuma ina wa al'ummar jihar Sokoto albishir. Har da mata sun yi kabbara. To, masha Allah. Ku saurara yi muku albishir. Ina wa al'ummar jihar Sokoto albishir cewa in Allah ya so nan da sati 3 mai girma kwamanda janar zai dawo a wannan jiha domin karamawa da jami'ar Ɗan Fodiyo ta yi masa ta bashi doctorate degree. Don haka yanzu muna tare da Dr. Aminu Ibrahim Daurawa daga Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo. Yan Zamfara tana can, in Allah so tana nan zuwa. Sai a Sheikh, ɗaya daga cikin matasan malamai da muke karuwa da su a Sunna TV, wanda salon tafsiri ne ya bambanta salon tafsiran malaman Najeriya. Sai an karanta da kai Qur'ani, an koya makaranta shi, sannan kuma a fassara ma shi da ƙira'a mai daɗi, wanda ba mu sallah a wannan sallah ta magariba, a Dr. Sheikh Nazifi Inuwa Kano. Akaramkum Allah, bismillah.
Jami'an tsaro da ke tare mana.
Ok, a cikin inda hoto ai da sauƙi.
Kila za su sa date ɗin da za a yi daga baya. 6 September, Saturday 6 September.
To alhamdulillah, manyan malamai sun samu zama, kuma kamar da muka gani muna tare da gidajen TV Wisal, Sunna TV da kuma sabon gidan rediyo na STV, shi ma Sunna Radio kenan, S Radio, wanda sabo ne ya zo a wannan jiha Sokoto, kuma zai fara yaɗa abubuwa na addini a wannan jiha, da kuma dukkanin al'ummar jihar Sokoto suna tare da mu ta wannan social media. A yi haƙuri, a yi saurara, kai tsaye zan ba mai girma shugaban wannan zama, Dr. Jabir Sani Maihula, domin ya gabatar da abin da kamata. Amma in kun saurara, jama'a, ku da muku jira ku saurara. In mata ba saurara, mu rufe sama gaba ɗaya, ce ku ta mu rufe sama. Ɗan Hisba na nan da yawa. Don haka a yi haƙuri a saurara. In kuka yi shiru, insha Allah zan ba shi Dr. Jabir domin gabatar da yadda tsarin zaman zai kasance in Allah ya yarda.
Awa biyu biyu aka maka a cikin kike a ga kalla. Na ce wa Sheikh awa biyu biyu, shi ya yi da ya ce minti 30 30. To shi ya minti 30 ko za ka yi awa 2, Sheikh?
To sai kai kuma za ka yi awa 3.
A'a, ni ai ko saka 30 bai yi gabatarwa zai yi. Aza shi? Okay. Har aza shi nan ko? Okay, ɗayan ga ɗayan. Ba ni zan fara magana, amma dama dama zan fara. Ko akwai ko zan fara da malam Nazifi ko fara ke?
Na tambaye shi. Amma dai
Sheikh, in fara da kai ko in fara da Sheikh? Wanne yafi?
Tambaye shi.
Na ce haka ya ce exactly.
Yace.
Ta yin tambaye ka.
Ni kawai a bani ɗan mintuna sai in shi saboda ta yi har zuwa
Alhamdulillah.
Da shi zan fara.
Kai tsaye insha Allah za mu ji ya tsarin zai gabata da kuma yadda za a gabatar da wannan lecture daga shugaban zama Dr. Jabir Sani Maihula. Allah ya ba nasara.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a wannan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto. Yau Litinin 17 ga watan Safar, shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Kamar yadda sanarwoyi suka gabata kwana biyu cewa yau za mu yi baƙin manya-manyan malamai, ga yadda Allah kuma Allah ya cika, ga sun iso, Allah muna gode ma. Wa'annan manya-manyan malamai, kamar yadda kuka ji labari, ba sun zo Sokoto ba ne domin su yi wa'azi, a hanya ta bishe su. Sun je ƙasar Nijar ne kuma sun gabatar da wa'azoza jiya, yau suka taso, isowa kenan. Amma saboda suna matsala faɗa Allah, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Ina ka fito da'awa, ina za ka je da'awa, ni kake yanzu da'awa. Wata na taɓa ina so in gaito Sheikh Bala Aminu Daura a Sokoto game da wani program, ni tambayi lokaci, ya ce haka sa lokaci, ni kawai na fara rayuwata ga da'awa kawai. Za ka duk abin da ya shigo kawai da'awa. Za ka ga su sun zo da shi da babban amini ne, Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, wanda duk gabanin su dukkanin su biyu za su gabatar muna da wa'azi. Kamar ni ce a Sokoto ba wa'azi suka zo yi ba. Sannan ga garin ku da zafi, masha Allah, da wanda bai saba ba, duk da ku kuna jin zafi, bale baki da suka zo kuma suna kan tafiya. Don haka za mu yi musu uzuri, za a yi sama-sama. Da dai abin da ni so malamin rawa ko awa uku uku suka yayi haka dai. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ai na san ku da karrama baƙi, kun san wahalar da suke, kuma ai albarka abu ta fi yawa ne. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ba aktharu amala ba. Da haka insha Allah za su yi muna nasihohi, na tabbata, saboda ba shi suka zo yi ba a Sokoto, hanya ta bi da su.
Don shi mun bar musu maftu kawai, duk abin da ya samu mai albarka a gaya muna, mu kuma Allah ya ba mu ikon aiki da abin da aka gaya muna. Zan fara da Sheikh Dr. Nazifi Inuwa, wanda yake sananne ne, malamin Alƙur'ani, khirijin Kulliyatul Qur'anil Karim daga Jami'atul Islamiyya Madinatul Munawwara, kuma sanannen malamin Alƙur'ani, sanannen malami mai da'awa a jihar Kano. Malam, muna roƙo Allah ya ƙara mara rayuwarka albarka, Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan ƙoƙarin da kuke lungu da saƙo wajen da'awa ba ku gajiya, Allah ya sa cikin mizani, kuma Allah ya ƙara ikhlasi. Sheikh, mutane sun ji daɗin da nace awa 3, to amma dai na rage gaskiya, don haka awa 3 a raba shidda. Eh, tsakani da Allah kuke, tsakani da Allah, tsakani da Allah. Ai na san ku da karanci ai. Don haka Sheikh, na san yadda kuke gajiye da zafi, don haka muna buƙatar kalimomi waɗanda za su amfane mu, ba za su cutar da ku ba, kalimomi da muke fata Allah ya sa mu yi aiki da su kuma Allah ya karɓe su. Falta tafaddal mashkura.
Wannan zai dawo ko za su kai?
A za su kai.
Wannan dai za mu karɓa gare ku.
Aje shi aje shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. بارك يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kamar yadda Dakta, liman, kwamishina ya ce, mu matafiya ne. Kusan kwanan mu 6 gaskiya a Nijar. Mun gabatar da daura kuma mun buɗe masallaci da makaranta, kuma an gudanar da lakcoci a can.
Alhamdulillah.
Kamar yadda ya gaya muku, hanya ce ta biyo da mu nan, amma tunda Sokoto ita ce cibiya ta daular Usmaniyya, cibiya wacce aka yada addinin Musulunci a wannan yankin namu na Afirka, kuma inda muke da tarin aminai, abokai, masoya, ba zai yi a ce mu shigo mu fice ba. Farkon amini na a wannan gari shine Profesa Mansur Ibrahim, wanda ni mun zauna da shi a ƙasar Sudan, mun yi karatu tare da shi har zuwa lokacin da ya tafi Madina, mu ma muka zo muka tafi Madina. A wannan yankin ni ina da aminai da yawa. Akwai mataimakin gwamnan Zamfara, Malam Ibrahim Wakkala Muhammad, shi ma abokin karatu na ne a Sudan, wanda mun yi rayuwa ta almajirci da shi. Ina shugaban ɗalibai na Nigeria na can, yana yi min mataimaki. Akwai irin su Alkasim, ina ga ya kai Ya kai matsayin kadi ne.
Alƙadi. Ƙadi ne, kani.
To, su waɗannan duk waɗanda muka zazzauna ne da su a wajen karatu. Ni ban cika zuwa Sokoto ba, amma wasu fudu sanda nake zuwa Sokoto ba su sani ba, saboda muna zuwa ne da Sheikh Jafar Mahmud Adam, tunda ni shine abokina na kudda kus. Yana limami na masallacin Juma'a ne masa na'ibci. Idan ya yi tafiya ne nake yin tafsirinsa. So ina ga wannan tafiyar tamu da Sheikh Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa da daɗaɗɗiyar tafiya ce. Kusan ba dan yanayin ɗabi'a ta zarafin aiki na gwamnati a wasu lokacin ba, Da kusan duk inda za mu je a ƙasashen Afirka ko wasu jihohin tare muke yin tafiya ta da'awa. Lokacin duniya tana kwance, hanya za a tafi za a iya kwana a daji, za a iya tsayawa a ko'ina a kwanta ba tare da an samu matsala ba. Domin yanzu ɗabi'ar shi Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa na aikin Hisba, duk da ba ta hana shi yin nasa yawace-yawacen da'awa banda wacce ake yi ta social media. Amma dai wasu ku sun sani ya shekara 8 yana kwamandan Hisba a Kano, na shekara 8 ina kwamishina a Kano. Daga baya wannan juyin da aka yi yana ciki, mu kuma mun ɗan koma gefe mun ci gaba da yin tasbihi. Duk da su ma suna tasbihi din suna salatin annabi. To amma dai sai mu gode wa Allah da yi wa musulmi, kuma mu gode Allah bayan kasancewar mu musulmi masu ƙoƙarin kwatanta koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin ni'imomi da Allah zai yi wa mutum wanda ya kamata ko da yaushe ya dinga gode wa Allah, kasancewarsa musulmi. Kuma ina ƙoƙarin bin Allah. Yadda muka taru muka cika wannan masallacin, to wasu mutanen kuma a wani wurin sun je sun cika wani gurin wanda bai kama da masallaci ba. Ba lallai ba ne wani salati ga Annabi ko ya istighfari ko ya hailala ko ya karanta wani abu na littafin Allah ko ya ji wata nasiha ko kuma ya zauna wurin da za a saukar masa da rahama da ni'ima da nutsuwa da kwanciyar hankali, kuma Allah ya ambace shi cikin mala'ikunsa. To amma ku sai Allah ya ba ku wannan damar, ga kuma mafi yawancin ku matasa ne, wanda su ne ake cewa alaihim amalul umma. Yawanci duka tunanin da ake yi, in ka ga matasa sun riƙe addini to kai farin ciki, in ka ga matasa sun yi nisa da addini to an samu matsala. Amma dai ya kamata mu fahimci cewar yanayin da muke ciki a yanzu, al'ummar musulmi a mafiya yawancin yankuna da ƙasashe suna cikin jarrabawa. Musulmi a yanzu za ka iya cewa faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana aiki a kansu, yana aiki a kan addinin nasu. Bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban fa tuba lil ghuraba. Zaka ga in ka ga mutum 1000 suna riko da addini, to zaka iya samun mutum 1000 barkatai wanda kuma ba sa riko da addini. Amma dai mun san Allah madaukakin sarki yana la'akari da kaifiya ne, baya la'akari da alkam. Wata ba yawa ake so kaɗai ba, ana son yawan a jinjina shi. Shi sa in zamani ya zo ƙarshe, al'umma za ta zamanto ga ta da yawa, amma kuma ta zama kamar tsintsiya, taron tsintsiya babu shara. To Allah ya sa kada mu zama daga cikin waɗannan. Wata rana, kamar yadda ya zo a cikin hadithin Thawban, yana cikin Sahih Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana da Nana Aisha radiyallahu anha, yake cewa da ita: la yadhhabu al-layl wan nahar hatta tu'bada al-lata wal Uzza. A kwana a tashi, dare yayi, gari ya waye, wata rana mutane sai su koma bautar gunki. Allah ya tsare mu. Sai na Aisha ta ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: in kuntu la adhunnu hina nazala qawlullahi tabaraka wa ta'ala huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun anna dhalika tamaman. Tace: ya Rasulullah, ni lokacin da na ji Allah ya saukar da wannan ayar, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda, zuwa ƙarshen ayar da na karanta muku, tace ai na zaci komai ya ƙare. Yadda addinin nan ya zo, ka zo aka baka littafi, ka kirawo aka amsa, Musulunci ya yaɗu, to magana ta ƙare, ba za a ƙara komawa baya ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ita, sayakunu min zalika ma sha Allah. Wannan abin da yake tsammani na cika addini ba za a komo baya ba, zai iya samuwa, zai iya tabbata zuwa lokacin da Allah ya ga dama. Wannan abin da za mu fahimta, kamar yadda malamai suke cewa a cikin wannan, kuma ba mu addini kariya da aiki da karantarwar addini, amma wani lokacin kuma za a koma baya. Sai ka ga imani a wasu lokutan yakan salance, ya yi tsararo har ya zama faro-faro ko ya zama kuɗin zaki. Shi sa ko da yaushe ake son mutum ya zamanto ina sabunta imaninsa. A ina ake sabunta imani? Ana sabunta imani ne a majalisun zikiri ko hilakun zikiri. Inda ake cewa da shi hilakun zikiri ko majalisun zikiri shine gurin da za a zaunar da mutane a gaya musu mai Allah ya ce, mai manzan Allah ya ce, karanta musu littafin Allah, a karanta musu hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a ɗora su akan tarbiyya wacce idan sun yi riko da ita sun kama hanya wacce za ta bulle da su. Kuma kun san hanyoyin da mutane suke bi suna da yawa, kamar yadda manzon Allah yi wa sahabbansa misali na zanen da yi a ƙasa, ya yi zanuka wasu a karkarkace kuma yi su hanya-hanya, ya yi zane guda ɗaya wanda yake miƙaƙƙe, ya gaya wa sahabbai ya ce wannan shine siratullahi mustaqim, wannan shine tafarkin Allah madaidaici wanda babu kwana-kwana a jikinsa ko a kansa. Amma ragowar 'yan ƙananan kowanne akwai mai bada hannu, kamar ka ce irin wanda suke tsaya ma'aikata masu ba mutane hannu, kai shigo, kai kakka shigo, kai tsaya, kai fice. To ice kowace hanya akwai shaidan a kanta in ban da wannan guda ɗayan. In kana bin mai kyan, shaidan zai baka hannu ya ce ga wannan ita ma bita. Shi sa muke da buƙatar sabunta imani. Ina ake karantar da littafin Allah a yi bayanin ma'anoninsa? Ina ake karantar da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam domin ka ji, ka sabunta imaninka, ka ƙara jaddada imaninka? Ko mun san ka'ida ce wacce take ta ahlus sunnati wal jama'a, al-iman yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa yana raguwa, yazidu bil ta'a wa yanqusu bil ma'siyah. Gwargwadon yadda kake bin Allah, gwargwadon yadda imaninka zai ƙaru, gwargwadon yadda kuma kake sakaci da bin Allah, gwargwadon yadda imanin mutum zai zamanto ya samu tawaya. To ba zuwa wurin da ake karantarwa ko ake wa'azantarwa ba shine yake da wahala ba. Ina ne za ka samu wanda zai karantar da kai abin da Allah yake so da abin da manzon Allah ya ce? Yanzu a kafafen sadarwa na zamani ɗin nan babu abin da ba za ka ci ba. Za ka ji karatu iri-iri, za ka ji wa'azi iri-iri, za ka ji bayanai iri-iri. Akwai bayanin da in ka karɓe shi ka bi shi, da kai da wanda ya bayanin duk kun saki layi. Shi sa mutum yana buƙatar ya nemi malamai na Allah wanda suka san addinin Allah, wanda suke kamanta aiki da abin da suka sani kuma suke ƙoƙarin su yaɗa wa mutane. Yanzu mun shiga wani zamani na akwai shubuhohi ma da ake yaɗawa, a sa maka shakku a cikin wasu abubuwa wanda bai kamata musulmin kirki ya kokwanto a kansu ba. Tun ana sa maka kokwanto akan wasu daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana nan ana nan sai an fara sanya maka kokwanto akan littafin Allah. In an sanya maka kokwanto akan littafin Allah, ana nan ana nan wani ma zai sanya maka kokwanto game da Allah. Kuma an samu yanzu akwai matasa da yawa wanda suka ɗauki tunani na cewar babu Allah. In kuma ka ce akwai Allah, suka ce a nuna musu shi. Su a gurinsu duk abin da ba za ka iya gani ba, ba za ka iya taɓawa ba, ba za ka iya jinsa da kunna ba, ba za ka iya ɗanɗana shi ba ko ka shinshina shi, a gurinsu babu. To wannan shubuha ce idan ta riga ta sauka tana da wahalar warwarewa.
Shi sa za ku ga magabata, akwai mutumin da in yi sallama da su aka gaya musu aka ce wane ne, sai ce ba za su fito ba. Malamai ne ba wanda yake sun kafa a ilimi. In ya ce a ce ya fito kalma ɗaya, sai ce ko harafi ɗaya ba zan ji daga gurinka ba. Saboda akwai shubuhar da in ta zo ta sauka a zuciyarka, kafin a zo a warware maka ita ana shan wahala. Manya-manyan malaman ma da suka kafu, malaman da suka yi rubutu a kan littattafansu, akwai malamin da zai ɗauko shubuha wacce aka kawo ta addini, in ya so i warware ta, gashi dai ya san shubuhar, ya san ba daidai take ba, zai warware ta, amma bayanin da zai ba kowa ne zai gane ba. Shi sa har aka yi wasu shaida aka ce yuridu shubhata naqadan wa yarudduha nasi'a. Ya kawo maka shubha kuɗi hannu, amma zai warware ta bashi. Saboda haka sai baka da wani tunani wanda zaka jima baka samu mafita a kansa ba. Don haka ko da za ku yi karatu a social media, to ku dinga intiƙa'i, ku dinga zaɓa ku darji. Akwai karatun da ya fi ƙarfin wasu su saurare shi. Malamai suna yawan bayani, karatu hawa-hawa ne, kamar yadda makaranta ita ma hawa-hawa ce. Ko akwai makarantar raino, ko akwai playgroup, akwai nursery, akwai primary, akwai ƙaramar secondary, akwai babbar secondary, akwai kwaleji, akwai jami'a.
Duk darasi da aka ɗaki. Jami'a yana sauraron.
To saboda haka yanzu gaba ɗaya sai a yi maka wai saboda an ce mutane sauri suke Tunda babu lokaci, kawai so ike yi shi ya sauri ya gama.
a social media.
Komai da komai yana so ya zama. Shi sa ɗaliban ilimi suka zama kashkul, malamai suka zama kashkul. Ko na abu da ake cewa shi kashkul, duk wanda yi karatu a ƙasashen Larabawa ko yi karatu a wajen malaman sauro, akwai wani abu da suke cewa shi kashkul. Littafi ne sunansa Komai da Ruwanka. Wato duk wata fa'ida da ka ji a kowane fanni ne za ka rubuce ta, wanda ake cewa da shi kashkul. Yanzu wasu mutane za ka ga sun ɗauko karatuttuka, amma da baki ɗaya shara ce, ba karatu ba ne, ba karatu ba ne. Saboda haka muna buƙatar tasfiya. Malam Albani ya rubuta wata risala sunanta At-Tasfiyatu wa Tarbiya. Watan kafin ma a ce za a zuwa ɗora ka akan wani abu, ya kamata a fara maka wanka da soso da sabulu, a sa maka kaya, a fesa maka turare, a sa ka akan tsari tukuna, sannan a ɗora ka akan tarbiyya. Shi sa malamanmu suka gaya mana cewar ku ɗora mutane akan ilimi a lokaci guda ce zai zuba wa kansa, to zai samu matsala. Akwai wata ƙa'ida da Larabawa suke cewa almumbat la arda ya yi tsari. Saboda haka jama'a, mu daina gaggawa. Wannan gaggawar da ake yanzu ta komai, hatta abinci yanzu na kwali ake ci saboda babu lokaci. Yanzu dai kunan Sokoto da aka san ku da fura, ku duba ku ga yadda ake wa fura. Da da me ake dama ta? Ba da ludayi ake dama ta. Yanzu ake da lokacin dama fura da ludayi? A cikin abin da ake nika kayan miya ake saka ta birr, kawai sai a zuba maka, ko sai a sa maka ita ko a roba ko a leda, ka zuke ka jefar kana tafiya. To hatta al'amarin addini mutane haka suke so. Na gamu da wani ɗalibi ya ɗoro abu a kan babur ɗinsa, akwai Umdatul Ahkam, akwai Bulugul Marami, kun gane, akwai Muwadda, akwai Sahih Muslim, akwai Tirmidhi, akwai Ibn Majah. Ya ɗauko waɗannan mai har haɗa su da baki ɗaya. Sai na gan shi na ce, ina za ka je? To wallahi wani darasi aka sa mana, kwana ake ana karatu. Na ce, wannan duk littafin ake karanta? Ya ce ƙwarai. Ko na ce, to wani saurin me kake ci? A kar makalla, kasuwa ce za ta tashi, ni ma so nake da kuɗi majalisi. So da haka gwanda ki sauri ya ƙare karatu, ya ga wannan malamin yana da majalisi ya tara mutane, to shi ma so yake yi tara masa. Shi sa za ku ga in baka kai lokacin da za ka zauna ka ba mutane karatu ba, ka zauna za ka ba su karatu, tun kana ci da ƙarfi, sai ka zo kana kwatance ko sai ka koma kare ne, domin za ka maka tambayar da ba za ka iya ba da amsa ba, ka yi kama kame. Saboda haka ku yadda ku zama a cikin wannan. Abin da ya sa na kawo muku waccan ayar, Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikun. Saboda mu fahimci cewa a duk inda kake a cikin wannan addinin, za ka samu akwai masu yi da gaske, akwai masu yi da ganga. Akwai wanda suke so a fahimci addini, akwai kuma wanda yake ba manufarsa a fahimci addini ba. Kawai so ake yi a sukurkuta mutum. In aka sukurkuta kai zama to masallacin ma aka daina zuwa. A haɗa faɗa da almajirai 'yan uwanka, a haɗa ka faɗa da malamai 'yan uwanka. Amma dai duk wahalar da musulmi suka shiga, ta tattalin arziki ce, ta harkar tsaro ce, ta gallaza musu da ake saboda addininsu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya gaya mana cewa lokaci zai zo sai wannan addinin ya zama to shine a sama. Ya zo a cikin, akwai hadisin da ya zo yana cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna ummati sayablughu mulkuha ma zuwiya li minha. Yace Allah madaukakin sarki ya yi mun ɗayu. Wanda suka yi karatun allo sun san wani lakani da ake ba da shi, sunansa ɗayu. In kana son za ka je Kano a cikin awa 1, sai a baka lakanin ɗayu. In ka karanta kawai sai ka ganka a can. Suna cewa da shi wai ɗayu. Wannan ba lakanin ba fa akwai ba ne, kada wani ya ce mun tashi ce in bashi.
Muna da wani an dako da
Eh, to wannan addu'a ce Annabi ya koya, shine sai a sa maka albarka a cikin tafiyar ta. Ka tafi ba za ka sha wahala ba, kuma Allah ya kai ka lafiya, ko ta ba za ka yi ɓaci ba, ba za ka samu wata matsala ba. Allah ya sa tafiyar ta yi albarka. Saboda haka sai Annabi yake cewa an mun ɗayu kamar a ce a yi masa majigi ko a nannaɗo masa duniya duka. Ice iya abin da Allah ya nuna mun wanda na gani daga mafaɗar rana zuwa mafaɗarta, ice na ga ko'ina da ko'ina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mulkin wannan al'ummar tawa ita ce al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya siffanta ta da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, al'ummar da ta kowace al'umma daraja. Manzo Allah yake cewa mulkinta duk iya inda Allah ya nuna mun da kallo sai ya kai. Watan babu inda wannan addinin da ba zai kai ba, ko ina sai ya shiga, birni da sako. Shi sa yake cewa a wata ruwayar, la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan nahar wala yatruku Allah bayta madarin wala wabarin illa adkhalahu Allah hadha ad-din. Allah ya ce wannan al'amarin na addini zai kai inda zai kai. Babu wani gida a birni a ƙauye wanda musulunci ba zai shiga ba. Karantarwar addini, da'awa ta addini za ta kai. Sai a ƙarshen hadisin Annabi yake cewa bi izzi azizi aw bi dhilli dhalilin, izzan yu'izzu Allahu bihi ad-din aw dhillan yuzillu Allahu bihi al-kufr. Watan akwai waɗanda mai so ya so, wanda baya so ya ƙi so, amma addini sai ya je inda Allah yake so ya je. To amma kun ga wannan alƙawari ne, wannan yana daga cikin abin da ake cewa da shi wa'ad, ana cewa da shi nubu'a. Abin da bai faru ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce zai faru, kuma Allah ya tabbatar da shi. To duk da nubu'a ce, duk da kuma wa'ad ne, ana buƙatar aiki. Domin idan da addinin musulunci zai tafi da kafarsa kawai ba tare da wani abu ba, to ba sai an aiko manzo ba, da ba sai an samu almajiran manzo ba, da ba sai an shata daga ba. Amma ku ga duk yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kai da haƙurinsa, ya kai da juriyarsa, ya kai da daurewarsa, akwai lokacin da sai da aka shata daga. To amma yanzu daga cikin abin da ya kamata mu riƙe, mu yi karatu, amma mu siffantu da siffofi kyawawa.
Mafi saurin abin da ke shigar da mutum aljanna babu kamar husnul khuluq. In ka sami imani, ka samu khuluqul, ka samu husnul khuluq, ka kama hanyar shiga aljanna. Sannan kuma in ka sami imani, ka samu husnul khuluq, to sai ka dinga yi mutane da'awa da aikinka. Kada ya zamanto da'awar mu, aikin da za mu yi mutane su kalla su fahimci wannan addinin, ya kuma abin da za mu gaya musu da baki. Yanzu addinin musulunci, wani malami yana cewa addinin musulunci tallata kansa yake. Idan ba da an ba mu dan mu, wataƙila musulunci ba zai je ko ina ba. Amma sai Allah madaukakin sarki ya sanya wa addinin musulunci ya zama to ina da wata kuwa a kansa. Akwai wani abu da suke cewa da shi khasiyya, wata addinin musulunci wani abu ne a cikinsa yana tallata kansa. Shi sa za ku ga farkon wanda suka ɗauko wannan addinin suka kawo mana shi ƙasashen mu na Afirka, mafi yawanci 'yan kasuwa ne, ta hanyar kasuwanci. Kakanninmu suna gaya mana ko su unguwoyi da Laraba suka zauna a Kano, akwai Alfindiki, akwai irin su Sanka, akwai irin su Dandalin Turawa. Ba Turawa ba ne, Larabawa ne. An ce kawai in suka zo ana ga yadda aka ga mu'amalar da ake yi da su, da gaskiyarsu, amanarsu, nagartarsu, tsare addininsu. Wani ya ga abin da sai wannan abin da kuke me, sai ce ai wannan shine addinin. Menene addinin naku? Sai a ce musulunci. To ku gaya mana ya ake shiga musulunci nan, biya ake a shiga ko ku kyauta ne? A ce ai shi musulunci free of charge. Ba za ka shiga addinin musulunci ba sai ka biya ba. Amma wani addinin inda za ka ce za ka shiga, sai a ce da kai to akwai wasu kuɗaɗe da ake biya. Amma yanzu inda wani zai zuro da gudu ya tsallako ya ce yana son ya shiga addinin musulunci, ba da jin yan kwamitin masallaci za a ce akwai abin da zai biya. Sai dai in an samu mutum kuma wanda yake ba faqihi ba. Kun san fiqihu ba sai iya na sanin yadda za a yi sallah ko za a yi alwala ba, akwai kuma fiqihu na mu'amala. Wasu suka tafi wani ƙauye wa'azin maguzawa, da aka je aka musulunta, matsala biyu aka samu. Dagaci ya ce za a biya kuɗin shiga addinin musulunci. Shi kuma malami na garin wanda yake ba shi da fikihu ya ce duk mazan da suka shiga addinin musulunci suna da kaciya. Aka ce ai ba su da yake ce to sai an muku, suka ce mun fasa. Kaga da rashin fikihu ne, wato mutum bai san da'awar ma, bai san yadda zai yi ta ba. Wani ya zo zai shiga addinin musulunci amma ka tokare shi. Ba so nake yi na mai ta magana ba, amma dai wannan ina son na ɗan jawo hankalinmu zuwa ga waɗannan abubuwa saboda mu sanya su a cikin tunanin. Sannan wannan karatun da kuke ganin sa, wannan ilimin na addini amana ce, amana ce, kuma kada ku ɗauke shi da wasa. Kuma duk wanda zai yi wannan al'amarin na addini, karatu ko karantarwa, ka saka kyakkyawan niyya a zuciyarka, ka nemi yardar Allah. Duk abin da kake nema, in ka nemi yardar Allah, wallahi kana zaune Allah zai kawo maka shi. Amma in baka nemi yardar Allah ba, ka nemi wani abu, sai Allah ya baka bai baka abin da kake so din ba, ko bai biya maka bukatunka ba. Allah, ina roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka maɗaukaka, yadda muka taru a wannan masallaci, Allah ya sa mu taru a gidan aljanna haka. Allah ya gafarta mana, Allah ya yafe mana. Ba na son na cinye muku fili da magana. Zan bar wa amini na kuma ɗan uwana ya zo e sukuwarsa kamar yadda yake so in yi zamiya. Ni kuma akalla ne na ga fuskokin ku mun gaisa yanzu. Mutanen Sokoto, wataƙila wani dalili yanzu zai ƙara dawo da mu sanda za a karrama wannan malamin abokin nan namu, za a ba shi digiri na digirgir na karrama. Yadda Allah ya sa za a karrama shi da wannan digiri na digirgir na girmamawa, to Allah ya karrama shi da samun rahamarsa gidan aljanna. Mu ma Allah ya karrama mu da samun gidan aljanna, mu da malamanmu da aminanmu da magabatanmu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. Nasiha mai shiga jiki mai fa'ida irin wadda aka rasa. Wasu sun fi son a yi ta kila kawo wasu labarai da wasu, amma wannan nasiha ce mai shiga jiki, ka san gawa kake an sa addininka. Don shi ya zo cikin Sahih Muslim daga Abdullahi bin Mubarak, Ya ce inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ilmi da kuke gani, lamarin addini, ilmi addini ne. Ba kawai in je makaranta ba ne in samu karatu, ni ma a ji na buɗe majalisa. Addini ne, abu ne wanda ake neman yadda Allah da kusancin Allah. Sai Annabi, sai Abdullahi bin Mubarak ya ce ku diba ku gani ga wa kuke karɓa. Salaf magabata ba kowa suke yadda su saurara ba. Yanzu ga shubuhohi nan a social media, kowa baza tashi yake. Wanda ma ya zo yana koyar da tauhidi ko yana koyar da tafsiri ko yana koyar da ilmin hadisi, ba zai samu mutane da yawa suna kallo ba. Amma da wani zai ɗauko sukan magabata ko sukan Bukhari ko sukan malamai na Allah, sai ka ga views ɗin sun haura yadda ake tsammani. Kaga babu fiƙihun saurare, babu fiƙihun ɗaukar ilimi, shubuhohi ne ke shiga cikin jama'a kuma suna wa jama'a tasiri. Magabata in suka ji ga ɗan bidi'a nan tafe, kamar yadda malam ya ce, gudu suke, ba su tsayawa. Imamun Nawawi, Allah ya mai rahama, idan yana masallaci yana koyarwa, aka ce ga Zamakhshari nan tafe, sai ya ɗauki littattafai ne sai ya gudu, don gudun kada Zamakhshari ya zo, ba mu'tazile, ya faɗi wata kalima ta shubha ta tsaya cikin ƙirjin irin Imamun Nawawi. Kai ka san irin Imamun Nawawi ga ilmi, duk yawan ilimi ne da yawan fahimta ta, amma yana jin tsoron saurare ɗan bidi'a wanda zai sa mai shubha a cikin addini. Yau ɗan bidi'an nan masu saka shubuhohi game da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an fi kowa sauraron su. To ka shedin ku in kun san addini ne kuke yi da saurare irin waɗannan mutane. Fadilatu Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya, kuma Allah ya kai ku gida lafiya. Yanzu zan dawo ga Commander General Sheikh Dr. Muhammad Aminu Daurawa, hafizahullahu. Dr. Nazifi Inuwa ya ce in baka lokaci kai ta sukuwa, amma dai ba zan baka lokaci kai ta sukuwa ba Sheikh. Kai ma kai yi mintota ne kuma don rikan bika, saboda an zo daga nesa kuma akwai hutu, gobe za a kama hanya. Amma kafin ya fara, bari in ba ku wani albishir wanda Dr. Nazifi ya faɗi a dunkule. Jami'ar Usman Danfodiyo University ta diba ta ga Malam Aminu Daurawa ya cincinta a bashi doctorate degree na award ɗin shi. Zaka ta zaɓe shi. Zaka nan gaba kaɗan, 6 ga watan September, Jami'ar Usman Danfodiyo za ta karrama shi da doctor da yadda Allah. Don haka muna godiya ga Jami'ar Usman Danfodiyo University, ta yi tunani mutanen da suka ba da gudunmuwa ga al'umma, suka ba da gudunmuwa ga ginuwar al'umma, suka ba da gudunmuwa ga cigaban al'umma, irin su ya kamata a yi ma irin wannan karramawa. Fadilatu Sheikh, faltatafaddal mashkura. A jayi shi? Yayi? Sheikh, Allah ya saka da alheri. Wallahi magana ta shige musu. Banda wannan an ba shi maganan ta shiga. Allah ya biya.
الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Yau muna yammaci na Litinin ko Lahadi ne?
A Litinin ne.
Yammaci na Litinin, 17 ga watan Safar, hijira 1447, wanda ya 11 ga watan 8, 2025. Allah cikin ikonsa ya kaddara shigowarmu wannan babban birni mai daɗaɗɗen tarihi, cibiyar daular Usmaniya, daular Musulunci da Shehu Usman ɗan Fodiyo da almajiransa suka kafa a wannan ƙasa fiye da shekara 200 da ya wuce. Muna fata duk abin da suka yi mai kyau Allah ya karɓa, da aka samu kuskure Allah ya yafe. Asalin tafiyarmu, kamar yadda Dr. Muhammad Nazifi Inuwa ya gabatar, da kuma ɗan uwa Dr. Liman Kwamishina wa Jabiru mai Dr. Jabir Athani mai kalansuwa, hafizahullah wa ra'ahu, cewa mun taho domin mu je wancan amsa gayyata wanda aka gina wani katafaren masallaci a cikin birnin Niyami da wata babban makaranta, kuma aka gayyace mu mu je domin a buɗa ta kuma a gabatar da daura, wanda shi Dr. Muhammad Nazifi Ino ya gabatar da daura akan manzumatu zanzamiya fi ilmin tafsir, ni kuma na gabatar da arrasil fi fiqh maqasid. Aka yi kwana 2 ana wannan daura, sannan aka shirya laccoci akan aure da kuma laccoci akan cewa ba a raba Qur'ani da hadisi, ba a raba hadisi da Alqur'ani, wanda kuma na ce akwai tambayoyi 250 da za a yi ma wanda yake son ya raba Alqur'ani da hadisi ko yake son ya raba hadisi da Alqur'ani. Domin Qur'ani maganar Allah ne, hadisi kuma fassarar Alqur'ani a aikace. Domin Annabi alaihi salatu wassalam da ya zo, ai ya karanta mana Alqur'ani kuma ya yi mana sharhin yadda za mu yi aiki da Alqur'ani. Saboda haka ba zai yiwu a ce kawai da ya gama tilawa sai ya tashi ya tafi bai ce ƙala ba. Dole akwai inda aka nemi ƙarin bayaninsa. Don haka muka kasa sunna zuwa kashi uku a wannan lacca. Akwai as-sunna al-mubayyina, akwai as-sunna al-mu'akkida, akwai as-sunna al-mustaqilla. Dukkan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tattare su, aka sun faɗo cikin ɗaya daga cikin ukun nan. As-sunna al-mubayyina lima ja'a fil Qur'an, as-sunna al-mu'akkida lima ja'a fil Qur'an, sai kuma as-sunna al-mustaqilla. Mun yi bayani da amsala na kowanne cewa Alqur'ani ba zai aikatu yadda aka saukar da shi ba, dole sai da jagoran wanda zai bayanin kowace aya. Muka ce da sauran littafan ilimi gaba ɗaya, chemistry, biology, physics, ha kawai za ka je kasuwa ka siyo, to da ba buƙatar buɗe jami'a. Domin ana buɗe jami'a ne domin a yi maka sharhi. So da haka in mutum ya ce a tsaya Alƙur'ani zalla, to kamata ya yi a daina fassara, da Allah rama ya karanta aya sai a tashi. Wannan fassara da kake ai ƙarin bayani kake wa mutane. To shine abin da aka ce a tsaya a karɓa. Alhamdulillah, waɗannan laccoci guda biyu muka kuma ta biyu akan aure da abubuwan da ya kamata mutum ya sani game da aure. Kuma har ma da Prime Minister ya zo gurin, ministoci da yawa sun zo, manyan malamai sun zo, manyan attajirai sun zo, har na nemi a buɗe makaranta ta koyar da aure. Wanda dama asali na taso ne daga Nasarawa State, wanda mun je da Professor Isa Yelwa mun buɗe makaranta ta koyar da aure. Cewa duk wanda zai aure sai ya yi wata, sai ya yi sati 6 a gaban malami. Da amarya da za a yi mata aure sai ta yi sati 6 a gaban mata sun koya mata girki, kwalliya, tsafta, magana, ladabi da sauransu. Don a jahaza ta, shi muka kira su baitu tajhizul ara'is, wato gidan da ake shirya a gwangwaje amarya yadda za ta shiga gidan miji ta san me ta zo yi. Sannan can kuma a gwangwaje miji. Domin yi tebura guda shida. Tebur ɗin farko in ka zo a nan za a maka bayanin abubuwa guda huɗu: hukuncin yin aure, hikimar yin aure, fa'idar yin aure, na ya ake zama miji, ya ake zama uba, me haƙoƙin tarayya na aure da haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji. To idan malamai suka gama gwangwaje maka wannan, sai ka tafi tebur na biyu. Shi kuma tebur na biyu sai a ce kai waye, daga ina kake, wato asalinka, addininka, tarbiyyarka, sana'arka. Sai kuma su tura ka tebur na gaba. Shi kuma likita ne a zaune, sai ya ce to lafiyarka, ka je ka yi test guda biyar, a yi test a kwakwalwarka a tabbatar baka shan ƙwaya. Yadda wani wallahi da yake jirgin matarsa, kai ka tabbatar ƙwaya ya sha. A tabbata maka drug test, sannan a yi maka HIV, a yi maka genotype, a yi maka hepatitis, sannan kuma a yi maka wani test na duk wani cuta da ake ganin za ta iya ɗauka ko a ɗauka a tsakani. To daga nan sai a jefa ka kuma a tebur na gaba. Shi kuma tebur na gaba zai magana akan tattalin arzikin gida, me ka shirya a kasuwa wanda za ka iya riƙe mace da shi, faɗi nawa kake samu a kullum, Dan a san zai ishe ka kai aure ko ba zai ishe ka kai aure ba. To wannan desk ɗin za a yi maka. Don ka je desk kuma na gaba, shi kuma sai a ce congratulations, sai a baka ruwa ka sha, sai a baka form ka ci. To wannan mun je kowanne sai da muka ga kowa ya zauna akan desk ɗin, aka samu wani professor masanin tattalin arziki da sanin ɗabi'ar karyewa arziki na gida da na al'umma, aka zauna da shi akan tebur ɗin da zai karɓi koken wanda ya zo da matsala ta tattalin arzikin da zai riƙe gidansa. Domin Allah ta'ala ya faɗi abu uku game da tattalin gida. Ya ce wallazina iza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna zalika qawama. Ashe masu gida kashi uku ne dangane ga ciyarwa: akwai mai israfi, akwai mai takatiri, akwai kuma mai Baina zalika sabila.
baina zalika.
To, sai a gaya maka yadda ake riƙe gida. A cikin littafin Al'azkiya na Ibn Jauzi ya kawo wata kissa. Wata yarinya ce ta isa aure kuma kyakkyawar gaske. Sai tsoho ya fito yana santa, saurayi ya fito yana santa. Sai baban ya ce da tsohon da yake santa da saurayin da yake santa su zo rana ɗaya, kowa ya gabatar da kansa, sai ta zaɓi wanda take so, sai ɗayan ya haƙura. To shi matashin ga ƙuruciya, ga kuɗi, ga kyau. Da suka zo shi da tsohon, tsohon yana gani ce ya kada ni, wallahi shi za ta zaɓa, ya kada ni. Sai ce to amma bari masa dabara ta tsofaffi. Da suka zauna a kujera, ita kuma yarinya ashe tana hangen su ta ƙofar, ta tsakanin ƙofa daga ciki. Sai ya ɗauko hira da yaron, sai ce yaro, gashi Allah ya baka kyau, ya baka ƙuruciya, ya baka kuɗi, to in kai aure yaya za ka gudanar da harkar gidanka? Sai ya ce lissafi zan dinga yi, ba ta kuɗin abinci, ba ta kuɗin ruwa, ba in ya ƙare to sai kuma ta gaya min, sai in sake ba ta wani, haka zan dinga gudanarwa. Sai ce ni ka san yadda nake yi? Ce a'a, ni kuma jaka kuɗin zan ɗauka in ba ta, idan ya ƙare sai ta gaya min sai in ƙaro. Ni ba lissafi, jaka kuɗin zan ɗauka in ba ta, sai in ce hajiya in ya ƙare a yi min magana. Da yarinya ta fito, baban ya ce wa kike so? Ta ce tsohon. To kaga wannan shine abin da muka yi, kuma alhamdulillah wannan magana ta mu ta samu karɓuwa daga su shashin waɗanda suke na gwamnati, kuma har ma mun tattauna da wasu akan ya kamata a kafa hukumar Hizba a ƙasar Nijar. Kuma alhamdulillah an fara shirye-shiryen yin haka, muna fata insha Allah za mu ji alheri. Mun gaya musu amfanin Hizba shine umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Kuma umarni da kyakkyawa in ya bayyana ba a yi, da hani da mummuna in ya bayyana ana yi. Muna gaya musu rahoton da muka samu yanzu a shekara ta 2024, mun yi nasarar karɓar kyasa-kyasai guda 86,000 wanda suka shigo Hizba. Muna da wani guda ake kira General Complaint Unit, GCU. Duk wanda zai shigo Hizba nan zai fara zuwa, sai a ɗauki sunanka da adires ɗinka da lambar wayanka, me ya kawo ka. In ka ce rigima ce ta bashi, wani ya cinye mun, to sai a tura ka ɓangaren masu kula da bashi. In ka ce a'a, rigima muke da makocina, to sai a tura ka ko wanda aka tanada masu wannan. In ka ce a'a, ni abin da ya kani gaba wani da wani suke yi, nake so hukumar Hizba ta shiga tsakani ta daidaita su, to sai a tura ka wajen wasu malamai. In ka ce a'a, ni abin da ya kawo ni shine badala ake yi a unguwarmu, sai a ce to shiga wannan, tafi can ɓangaren, su suke kula da ɓangaren badala. In ka ce a'a, ni abin da ya kawo, duk abin da ya kawo sai a rubuta. To wannan ne muka karɓi 86,000. To a ciki kuma wanda muka karɓa na aure zalla 16,000 a cikin wannan 86,000 na aure. To kuma a ciki kusan rabi an sasanta, an raba kusa a sasanta, wato sun zo ana rigima aka zo aka sasanta. Sannan mun yi nasarar karɓar kuɗi miliyan 240 da kusan huɗu wanda aka karɓa daga mutanen da suke bin bashi ko na shayarwa ko na ciyarwa, aka ba waɗanda suka cancanta a ba su haƙƙinsu. Wannan kuɗin gaba ɗaya miliyan 240 da wani abu sun shigo Hizba ne suka fita daga Hizba kai tsaye, ba na wasu ne suka kawo a biya wasu bashi, ko kuma wani mijinta ya sake ta, aka karɓi kuɗin shayarwa aka bata, ko aka karɓi kuɗin haya aka bata, ko kuɗin makarantar yara aka bata, ko kuɗin sabulu. To irin waɗannan kuɗaɗen su ne muka lissafa suka kai miliyan 240 da wani. Kun ga wannan ai nasara ce. Shi yasa da Dr. Jabir ya jagoranci bawa mai girma gwamnan Sokoto shawara aka kaddamar da Hisba, ya ce wallahi ko yanzu ka yi aikin da ya kamata, ko yanzu baka cin gwamnatin nan, ka kafa alheri a wannan jiha. Kuma aka zaɓo jajirtattun mutane aka danka hukumar Hisba a hannunsu. Ranar da muka zo kaddamar da Hisba a Sokoto, da muna zagayawa ofisoshi, aka je ofishin kwamanda da ni da shi da gwamna. Gwamna ya ce wallahi yau na fara ganin kwamandan nan. Ban kawai ce masa ne zaɓo mutumin kirki, ko na san shi ko ba san shi ba, in kai kaya haka muka In dai kaya da mutum ki ne, ɗauko shi.
Haka.
Yasa na ce kwamanda, ka kai kwamanda aiki ya same ka, tsaya ka tabbatar cewa ka sa hikima, ka sa basira, ka sa ilimi, ka sa gogayya wajen ganin an kawo alheri da ci gaba a wannan jiha ta Sokoto. Kuma alhamdulillah, a jiya ma na ba da misali na wani abu da ya gaya min shi kwamandan Hisba na Sokoto, cewa wani ne kawai sai ya je shagon wata mata mai sai da abinci, ita ba musulma ba ce, ko sai ya ce a cika masa filet guda. Aka sa masa filet da nama da komai, yasa aka kawo masa ruwan sanyi ya sha. Sai da ya gama sai girgije rigarsa zai tashi, ce ina kuɗi? Ya ce babu. Ina kuɗi? Ya ce babu. Ya ci filet guda, ya sha ruwa, kuma ya tashi zai tafiyarsa. Sai aka riƙe shi sai Hisba. Aka tashi Hisba, aka zo da mata. Me ya faru? Ta ce zuwa ya ce a haɗa masa abinci filet guda, ya sha, ya ce a kawo ma ruwa, ya sha ruwa, ya kurkura bakinsa, ya tashi zai tafi. Shine na kashi Hisba. Wanda ya tambaye shi haka aka yi, ce eh. Sai ya ce mataimakinsa kawo kaza, kai kawo kaza. Sai ce ko ga kuɗin ki an biya ki, mu yanzu muna bin ka bashi, mu yanzu kuɗin abincin ka yana hannun mu, sai ka je ka kawo wanda zai biye ni ka tafi, za ka dawo mana da kuɗin. Ke kuma an sallame ki. Tace ta gode, ta gode, ita ba musulma bace amma ta gode, kuma duk wanda ya ƙara taɓa ta a Sokoto za ta kai ƙarasa Hisba. Za a yi nasara ko ba a yi nasara ba? To irin wannan muke so mu ji alheri yana yaɗuwa tsakanin jama'a, alheri yana zama. To muna fata Allah ya ƙara wa Sokoto zaman lafiya da lafiya da albarka. Domin lafiya uku ake nema: lafiyar jiki, da lafiyar gari, da kuma lafiyar ajihu. Yawwa, idan jiki ya yi lafiya sai a yi ta zirga-zirga, ko idan gari ya lafiya sai a yi ta kai komo ba tashin hankali. Idan ajihu ya lafiya fa? To su ne abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi: man asbaha aminan fi sirbihi, gari kenan ko, mu'afan fi jasadihi, lafiyar ne wa indahu qutu fa ka'annama hizat lahu dunya bi hawafiriha.
jiki,
To muna fata insha Allah za a samu lafiyar gari, za a samu lafiyar jiki, za a samu lafiyar ajihu, domin kowa ci gaba da wala ana bautawa Allah subhanahu wataala. Ban san an fara ruwan sama nan?
An fara.
An fara ruwan sama? To zan faɗi sunnonin ruwan sama guda biyar da kuma sun wato da fa'idar ruwan sama guda shida. Sunnonin ruwan sama guda biyar ne. Na farko, in aka daɗe aka gaba a yi ruwa ba, to a ba ya sallar ruwa. Annabi alaihi salatu wassalam ya yi sallar roƙon ruwa, kuma ya yi Allahumma agisna, ya yi addu'ar roƙon ruwa. Akwai sallah ba tare da addu'a ba, kuma addu'a ba tare da an yi sallah ba. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, aka yi ruwa har sati. To wannan shi ne sunna ta farko. Idan ruwa aka yi jinkiri bai zo a lokacin da aka saba ba, to farko a yi sallar roƙon ruwa, sunna ta farko. Sunna ta biyu, idan ruwan ya fara zuba, to ana so ka ɗan shiga ruwan ya ɗan taɓa ka, ce innahu hadisu ahadin
billah.
Ka ɗan ce ɗan zuga ɗan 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 ya ɗan zubo maka a to ana son wannan. Na uku, ana son in ana ruwa kai addu'a, domin addu'a in ruwa yana zuba karɓaɓɓiya ce. Sannan na huɗu, ana son ana ruwa ka ce Allahumma sayyiban nafi'a, Allahumma sayyiban nafi'a. Sannan idan an ɗauke ruwa sai ka ce mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, mutirna bi.
Bi fadlillahi wa rahmati. An mana ruwan nan ne da falala Allah da rahamarsa, ba wayo ba ne, ba tauraruwa bace, ba hikima bace, ba basira bace, ba dole aka wa Allah ba, falalarsa ce kawai da rahamarsa ya zubo mana da ruwa, domin gode masa. Sadai suka ƙara da cewa idan ruwa kuma yayi yawa ya ki daukewa, sai ayi Allahumma hawalaina. Ita hawalaina ba addu'a ce ta ɗauke ruwa ba, addu'a ce ta canza ma ruwa direction. Ya zubo a gari, katanga na faɗuwa, to sai a ce Allah, ruwan nan da kake yi ba wasu muke ka ɗauke ba, amma a mai da shi cikin gonaki mana, alal akami wa zirafi wa budulin audiyati. To sai a mai da ruwa bayan gari inda zai taru ya zama gulbi, mu je muna yin noman rani, inda zai je jika bishiyoyi, mu samu yanayi ya canza na zafi, kuma inda zai je ya taru dabbobin mu su sha, sannan kuma a samu inda za a yi noma. Fa'idar ruwa kuma, ja'a shita'u wa indi min hawaijihi sab'un izal qataru an hajatina habasa kinnun wa kisun wa kanunun wa ka'asu ila ba'da al-kabab wa kis wa kussun na'imun wa kisa. Da kai magana ɗazu, wasu ka ce ai ta wa'azi har gobe. To wani binciken da muka yi, dole ka ya ce ai ta wa'azi har gobe, to ko a nan ya kwana ba shi da matsala. Irin waɗanda kai suna cewa sai gari ya waye, to su ko ina gari ya waye musu ba su da matsala. Mu ba za mu yadda gari ya waye mana ko ina ba, yawwa, dan ana neman mu. Kada ba a neman ka, ko ina gari ya waye maka. To shine ya ce ja'a shita'u, sanyi ya zo, ruwa ya zo, hunturu ya zo, wa indi min hawa'iji sab'un izal qataru an hajatina habasa. Abin da ake so na farko, kinnu, zama kana da gida. Kara makalla gidan, kana da gida ko na haya ko na aro ko na gado, gidanka ne dai. Kinnun wa kisu. Sannan kana da jakar kuɗi. Wa kanu, kana da hita ta ɗumama ruwa. Wa ka'asu ilan, sannan kuma ga ruwan sha, ga asir, ga five alive da six alive da eight alive da seven alive. Ya yi sanyi, ya yi zaƙi, ya yi daɗi a baki. Ka asu ilan ba'adal kababi, sannan ga gashashen rago. Wa kussun na'imun, ga amarya. Wa kisa, ga bargo. Wallahi sati ana ruwa, sati ana ruwa, ba mu da matsala. Ta yan uwa, a cikin minti 15 da ya rage mun da an ce 30.
A da kace 15 ba wai, bismillah.
A bari in ga saura minti na.
Shek, an baka 15 ɗin, Shek.
A bari in gani. Ba sai da safe ba. Dama abin da na so in ɗauko mana a matsayin guziri, aya ta 36 a cikin Suratun Nisa, wanda malamai suna ma wannan aya ta da cewa ayatul huquqil ashara, al huquq al ashara. Wannan aya tana bayani akan wasu haƙoƙi guda 10. Waɗannan haƙoƙi guda 10 za ka iya lacca 10 a kansu. Kowane haƙƙi kai masa lacca ɗaya, kuma kowace awa ta zama lacca, ta zama awa 1.5. To da kan ana son a yi dogon bayani, za a iya yin awa 15 akan wannan aya, ayatul huquq al ashara, domin kowane haƙƙi daga cikin haƙoƙin da ta kawo guda 10 ya cancanci a faɗaɗa shi. Bisa ka koma tafsirin Kurtubi, za ka ga ya ce da ya karanta ya kawo ayar, sai ya ce fiha 18 mas'ala. Ƙarƙashin wannan aya akwai mas'aloli guda 18. Bisa malamai suka ce in aka tashi tafsiri, sai ka ga wani mujalladi ɗaya a ce maka tafsiri ne, wani mujalladi biyu a ce tafsiri ne, wani mujalladi uku a ce tafsiri ne, wani ma 10, kai har 100 ma na gani, mujalladi 100 kuma shi ma sunansa tafsiri. Kai akwai wani ma da yake gaya min, ban gani ba dai, ya ce akwai wani tafsiri mai mujalladi 300 da wani abu, kuma shi ma sunansa tafsiri. Ashe kenan tafsiri kashi huɗu ne. Akwai at-tafsiru tahlili. At-tafsir at-tahlili Shine irin tafsirin da sai an kwalkwale, sai an bincika, sai an yi bayani, an ta bayani, an ta bayani, a ɗau aya ɗaya a sati ana bayani a kanta. At-tafsiru tahlili, a shiga qira'at, a shiga lugha, a shiga balaga, a shiga wane ne, a shiga wane ne, a shiga ma'ani, a shiga durus, ma yustaqadu min al-ayat, fiqh al-ayat. To shine at-tafsir at-tahlili. Irin wannan shine zaka ga ana dadewa ba a gama ba. Akwai at-tafsir al-muqaran. At-tafsir al-muqaran, ka ɗauko tafsirai kamar guda 10 ko 20 ka sa gaba, sai ka ɗauko ayar, sai ka ce Kurtubi ya fassara wannan aya ya ce kaza, sai an gama ka ce to mu kuma mu ɗauko Ɗabari ne ya ce, mu ɗauko a Fathul Qadir mai Shaukani ya ce, mu ɗauko at-Tashil me ya ce, mu ɗauko kaza. To kana muƙarana, sai ka gama kuma sai ka ce to duk aqwal ɗin da muka karanta na malamai, wani ƙauli ne yafi muɗabaka, yafi dacewa da ayar? Tafsirin muqaran kenan, shine kashi na biyu. Akwai at-tafsirul mujmal, irin wanda a Sheikh Abubakar Jazairi yake, sai ya karanta ayan sai ya ce mujmal na ayar, ijmalin abin da ayar ta kunsa a dunkule, tana nufin kaza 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 kaza. To shi ake kira at-tafsir al-mujmal. Sannan kuma akwai at-tafsirul mawdu'i. At-tafsirul mawdu'i shine wanda zaka ga malamai kusan shi sabo ne yanzu. Akwai wani da na ga markazin tafsir na duniya sun rubuta mujalladi 60. Shi abin da ake shine tafsiri ake, sai a ce at-taqwa fil Qur'an, sai a ta zubowa kalmar taqwa ta zo sau 300 a cikin Alqur'ani, ta zo da sigan fi'ili, ta zo da sigan suna, ta zo mufrad, ta zo jam'i, ta zo kaza, ta zo da umarni, ta zo da kaza. Sai kuma a ce to menene ma'anonin da ita wannan kalmar take ɗauka a cikin Alqur'ani baki ɗaya, sannan ta fuskoki nawa ta zo, sannan kuma waɗanne alfaz ne suke da munasaba da ita wannan kalmar ta takawa. Sai a ce kalmar shura a cikin Alkur'ani, shawara, a ina ake shawara, su nawa kalmar shawara ta zo, da wa ake shawara? Akwai suratul Shura, akwai wa shawurhum fil amri, akwai wata shawure. Sai ta kawo maka guraren, sai kuma a kawo maka ka'idodin yin shura da amfanin yin shura wajen gudanar da al'umma. Wannan aya ta kai mafi girman abin da ake so dan adam ya aikata, ta yi umarni a yi shi. Mafi munin laifin da ake gudu dan adam ya bari, ta yi umarni a bashi. Shi yasa wannan aya take da muhimmanci, ka koma gida ka buɗe Alƙur'ani ka karanta wannan aya ta 36 a cikin suratul Nisa. Sannan ka koma cikin tarjama, ka koma cikin tafsiri, ka ga waɗannan haƙoƙi, ka ga yadda za ka ɗabbaka su a rayuwarka. Domin ayan ta buɗe ne da wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a. Wa'budullaha al'amr, wala tushriku bihi shay'a an-nahy. Wannan abun guda biyu li hifziddin, cikin darura guda biyar, daruriyatul khams. To wa'budullaha li hifziddin wala tushriku bihi shay'a li hifziddin. Addini ba zai tsaya ba sai ana bautawa Allah shi kadai. Addini ba zai tsaya ba sai an kori shirka daga cikin al'umma. Da haka mafi girman ibada shine tauhidi, mafi girman laifi shine shirka. Idan kai tauhidi, to ka bauta Allah da ƙarshen abin da ake bauta masa da shi. In kai shirka, ka aikata mafi girman laifin da Allah baya so. La in ashrakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billah fa ka'annama kharra min as-sama wa takhatafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Ayoyi suna nan Alqur'ani, aya aya wacce ta magana ashraka, shirka, la tushriku, aya 169. Akwai wani wanda ya darasi a kanta, a shirku fil Qur'an, ya bi su ɗaya bayan ɗaya, ya kawo bala'in da shirka take kawo guda 13 a cikin al'umma a duniya, da kuma bala'in da shirka za ta kawo maka guda biyar a lahira. Na farko, Allah ba zai ma gafara ba. Na biyu, ba za ka shiga aljanna ba. Na uku, za ka shiga wuta. Na biyar, za ka dawwama har abada. In ka mutu kana shirka, Allah ba zai yafe maka. La yaghfiru an yushraka. Sannan aikin duk da kai mai kyau ya ruguje. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Da haka tauhidi, wa abudullaha, shine ibada, al-ibadatu.
Malamai sun ce ibada ba za ta zauna ba sai an samu abu huɗu: al-ma'bud, al-abd, at-ta'abbud, al-ibada. Al-abdu, kai da zaka bautar sunanka wa? Al-abdu. Wanda zaka bauta wa sunansa al-ma'bud. Ibada da zaka yi sunanta al-ibada, yadda zaka aiwatar da ita kuma shine at-ta'abbud. Fi'il al-awamir wa jinabun nawahi ala al-wajhi allazi ja'at bihi shari'atuhu. Al-ibada ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah ta'ala wa yardahu min al-aqwal wal af'al adh-dhahirati wal batinah. Al-abd wal ma'bud. To ka san waye bawa. Duk abin da ba Allah ba sunansa bawa. In kullu man fi samawati wal illa atir rahmani abda. Akwai abda a bawa gama gari, kowa ma bawa ne. Akwai bawa na musamman, akwai kuma keɓantattun bayi, keɓantattun keɓantattun bayi. Innahu min ibadina wa zukur kaza ni'mal abdu innahu awwab subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama Abdullahi anzala ala abdihi alkitaba tabaraka anzala alfurqana ala abdihi alaysa Allahu bikafin abdahu fa awha ila abdihi ma awha in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina wa zkur ibadana Ibrahim wa ibadur Rahman allazina yamshuna ala hauna wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. To da haka bautan nan ita ce Allah ya sa ya halice mu akai. Duk yadda za ka yi kakkai shirka, wallahi ka yi. Duk yadda za ka yi ka mutu akan tauhidi ka yi. Duk sauran bayani zai zo da sauƙi idan mutum ya mutu akan tauhidi. Duk sauran bayani zai zo da sauƙi in ka mutu baka shirka. Shi yasa bayan ka yi iyayenka na karatu, ka yi iyayenka na nisanta, ka yi iyayenka, to ka haɗa da addu'a kuma. Allahumma inni a'udhu bika min an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Da haka waɗannan abubuwan guda biyu, kakkai shirka, ka tsaya tauhidi. Don za ka ce za a ɗauki kowane ɗaya daga cikin wannan kwana nawa za mu. Wa bil walidayni ihsana shine sako na uku. Iyaye, kaga iyaye ka riƙe su da kyau. In sun mutu suna da haƙƙi a kanka, in suna raye suna da haƙƙi a kanka. Babanka ya maka wani gundume man alheri wanda ba za ka iya biyansa ba, shine da ya auri babarka. Ko za ka iya biyansa? Ya maka babban alheri da ya auro ma baba. Na biyu, ya ɗauki nauyin ciyar da kai da babar taka ba tare da Alhamis da Juma'a an tsallake su ba, ko Asabar da Lahadi an tsallake su ba. Idan ana tuwo a gidanku da safe da rana da dare ana ba da abinci sau uku, to uku uku sau 365 a shekara nawa kenan? To iya shekarunka iya abin da ka ciwa babanka kenan. Gidan da kake kwana, abinci da kake, sutura da kake sawa, ragon da ake maka suna, kuɗin makaranta, ba za ka iya biyan mahaifinka ba. Ita ko babarka ta shiga wani mawqif guda huɗu wanda duk duniya ba wanda ya shiga wannan mawqifin sai ita. Na farko, karɓarka a ciki, zamanka a ciki, ciki fa, cikin ciki, a nan ka zauna mata. Kana girma tana ƙara shan wahala, kana girma tana ƙara tsananta. Wata sai ga tana tsattar da miyau, wata ga tana shaƙar kashi, wata ga tana cin ƙasa, wata da an ga da ta ga turare sai ta fita da gudu. Mafi yawan ma mata da muka gano a wani bincike ana sakin su ne idan mutum bai yi nazari akan yanayin mai ciki ba, sai a sake ta ta haihu a gidansu. Dalili, idan matarka tana da ciki, wallahi ta dinga maka tsirfa kenan. Ka zo da turare ta tada matsa da Allah, ni bana son wannan ƙarshe. Ka zo ta sharare ka. Akwai wanda ba matarsa ta ce masa kawai ana ruwa sai ciki, ni tsere zan ci. Ita ki bari a ɗauke ci, ni ba zan bari a ɗauke ba, ni sai ka siyo min tsire. Ya ɗauki lema ya fita, ya dinga neman inda masu tsire suke, duk sun tashi. Da kyar ya samu wani mai tsire, ya samu aka naɗo masa, ya ce a gasa, aka gasa, aka naɗo, ya taho. Kafin ya zo ya jijjige, yana zuwa ajiye mata, tace ni wannan tsire ma bai mun ba. Kuma duk kai ne ka jawo haka, kai da kake ciki, kai da kake ciki ka jawo haka. Sannan ka zo ka dinga mata wasa a ciki, da kicin ka da kicin ka da kicin. A zo haihuwa ta shiga hatsari huɗu: ko ka mutu, ko ta mutu, ko ku mutu, ko ku rayu. Sai ta tsallake wannan hatsarin.
Ka duba ta inda kake fitowa, yadda sai ka buɗa shi da raɗaɗi da zafi da zogi da jini da ruwa, kana kuma faɗowa duniya, sai kuma hantsa ta ciko da madara. Duk inda cikin uwa yake, ba inda za ka yanka ka samu madara, ba inda aka ɗauko jarkan madara ka ɗura mata. Daga ina nono yake zuwa? Jininta, namanta, tsokarta, ɓargonta, ƙashinta, shi ake matsa ake baka don ka gina naka jikin. Kisa ba ta samun lafiyayyen abinci, sai kaga ta rame, idan ta yi zuru-zuru saboda ka tsotse ta. Kai kuka, kai amai, kai tambiɗi, kai zawo. Wata ranka ga uwa ta shashi da daddare, ta kai nan, ta kai nan, tana jijjiga shi, ta tafi can ta jijjiga, ya ƙi ga wani ne. Kana jin kana cikin masu kukan tsiya ɗin nan ma wallahi. Duk ta gama shan wannan wahalar, malam, sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Duk wani ahsana yuhsinu ihsanan, ya bar shi masdar. Duk wani abin da yake kyautatawa wanda ba saban Allah ba, kai mata. Malamai suka dunkule shi abu huɗu, suka ce ka faranta mata rai da duk abin da ba saban Allah ba ne, ka kyautata mata da duk abin da ba saban Allah ba ne, ka yi mata biyayya akan abin duk da ba saban Allah ba ne, ka ba ta matsayi a zuciyarka da fili, matsayin da ba wanda ya kai wannan matsayin in ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi kadai ne yake gaban mahaifiya. Ummuka thumma ummuka thumma ummuka. Ka ba ta wannan girman, ka tausaya mata, ka girmama ta. Kai ko mutuwa ta yi, haƙƙi bai sauka a kanka ba, sai ka bincika duk masu binta bashi, sai ka biya musu, sai ka biya mata. Duk wata rigima da ta, sai ka warware mata. Danginta da ƴan uwanta sai ka dinga ziyara da su, ka dinga mata addu'a ba iyaka. Sannan kuma kai mata sadaka jariya in kana da hali, ko rijiya ko masallaci ko famfo ko mushafi, ka ce a dinga ba mahaifiyata da mahaifina ladan. Sannan ka ci gaba da zumunta da danginta da ƴan uwanta don su dinga yi mata addu'a, kai ma suna ma addu'a. Bil walidaini ihsana wa bi dhil qurba. Suwaye dhil qurba? Zul qurba kashi kashi ne. Akwai zul qurba da ake kiransu furu, akwai usul, akwai hawashi. Babanka ai shi ma yana da baba da baba, baba kama tana da baba da baba ai ko? To babanka wataƙila ai ba shi kaɗai aka haifa ba, yana da shaƙiƙi da li'abin da li'ummi, ko mata ko maza. Babanka wataƙila tana da shaƙiƙai da li'abbai da li'ummai. To waɗannan su ake kira dangin uwa, wannan dangin uba. Ta yiwa ba kai kaɗai aka haifa a gidanku ba, an haife ku akwai shaƙiƙai, uwa ku ɗaya uban ku ɗaya, akwai li'abbai baban ku ɗaya, akwai li'ummai uwa ku ɗaya. Waɗannan su ma naka ne. Sannan akwai samanka, kakanninka, akwai dangin babanka, akwai dangin babanka. Duk waɗannan gaba ɗayan ka tattara su ne ƴan uwanka zulqurba, mabuta kusanci da kai. To abin da kake so a yi ka zumunta. Yau zumunta ta zama me zan karɓo ko me zan bayar. Allah, in ba ka da hali ba a zumunta da kai, in kuma kana da hali wani sai ya ƙirƙiro zumuntan ma. Ai da kakanka da kakana da kakansa da kakan kakan kakansa, ai a can muka haɗu. To masha Allah, masha a dinga ƙirƙiro dangi ana kalarsu. Da a wajen zumunta mutane sun kasu uku: akwai wasilu, akwai qati'u, akwai mukafi. Laysa wasilu bil mukafi, walakin al wasila allazi idza quti'at rahimuhu wa safa wa salaha. Zaka akwai qati'u, ya daina zumunta da kowa, la birni wala ƙauye, saboda kuɗinsa ko iliminsa ko karatunsa ko ɗaukakarsa, ya watsar da dangi da yawa. Wani kuma wasilu ne, ko an zo ko ba a zo ba zai je. Wani kuma mukafi'u ne, ka bani in baka, ka zo in zo, shi biki yake yi. Wa yake zuwa a dangi? Je. Halin girma an tasila man qata'aka wa tu'tiya man haramaka wa ta'fuwa an man zalamaka. Wa bizil qurba wal yatama. Sai Allah ya ce da marayu. Daga cikin da muka zo wannan aya, shekara 17 da muke tafsir a Gombe, sai na ce ba za mu wuce wannan aya ba sai mun assasa gidan marayu. Na ce dan ba za mu dinga tafsiri muna sauka muna juyowa ba, in muka yi sama to ba za mu ƙara saukowa ba sai an ne samar da gidan marayu. Nan da nan na kafa kwamiti, kwamitin suka je suka yi nazari, sai wani ya ɗaga hannu ya ce, "Malam, ni na bayar da gidana a mai da shi gidan marayu." Wani ya ce, "Na ba da fili na." Kafin ka ce mun haɗa filaye da gidaje, yanzu gidan marayu da yaran nan suna university, yaran da aka yaye a gidan. Kuma ƙarƙashin gidan marayu nan yanzu muna da school of nursing, muna da asibiti, Muna da ICT, muna da wajen koyar da sana'o'i, kuma muna da masallacin Juma'a, kuma muna da hostel na ɗalibai, kuma muna da makaranta, kuma muna da inda suke kwana. Duk wannan albarkacin tafsiri ne. Na ce a tashi a yi aiki. Wata ayar duk da muka wuce, wacce za mu iya ɗabbaka ta sai mu ɗabbaka, wacce kuma ba za mu iya ɗabbaka ba sai mu nemi gafara Allah ya gode mana mu ɗabbaka. Shi ne maraya, naka ko ba naka ba, in kana son Allah ya yarda da kai, yayi maka damuwa, ya ma bakin ciki, ka taimaka maraya. Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yus'al fi falyasir rahimahu. Wannan magana zumunta. Yace atuhibbu an yalina qalbuka wa tudriku hajataka? Irhamil yatima wamsah bi ra'sihi yalin qalbuka wa tudrik hajataka. Kaga maraya kar maka ko ɗaya ne ka ɗauka a rayuwa. Wal masakin, da talakawa, illa ma ba su da iyaka. Talaka mai buƙatar kuɗi, talaka mai buƙatar ilimi, talaka mai buƙatar shawara, talaka mai buƙatar koyon sana'a. An tu'ina za haja au me ga suna nan ya lissafa su. Akwai mai buƙata almalhuf, akwai kuma wanda yake akhara a nema. Wani ka koya masa sana'a, wani ka bashi abinci, wani ka koya ma ilimi, wani kawai shawara za ka bashi. Talaka ne ka taimake shi. Wal masakin wa bani sabil. Ibnu sabil ba Ibnu sabil. Yanzu ni da neman Ibnu sabil. Malam, ku ne da Ibnu sabil. A gaba da guzurin ku da yake ba. An ce baƙon da ya zo tafiya guzurin sa yake. Wato ba za ka san illar baƙo guzurin sa yanke ba sai an maka sata a Saudiya. A ce wannan kwagirin da ka ɗaura kuɗi a samu wani mara imani ya ɗauke. To nan za ka gane fassarar Ibn Sabil. Saboda haka baƙo a gari ba gidan ko ba ƙasar ko ba garin ku ba, dan abin da za ka yi guzuri ka ci abinci, a ce wani ya ɗauke. Inda ma Allah ya taimake mu, ai an riga an san maka tiket da dawowa. Da a ce a wannan guzurin za ka biya kuɗin tiket, mutane da yawa Allah sai dai a safaro su, sai ta arahalo su, ba yadda za su dawo. Kun ga ashe musulunci bai bar ma wanda ba ɗan gari ba ya zo wucewa ka a bashi ya kaskanta a cikin garin musulunci, ka a bari ya tozarta. Wal jari, wal jari dhil qurba, wal jari junubi wa sahibi bil janb. Jar kashi uku ne. Akwai makoci musulmi ɗan uwa, yana da haƙƙi uku. Akwai makoci ɗan uwa, yana da haƙƙi biyu. Akwai makoci ba musulmi ba ɗan uwa ba, yana da haƙƙi ɗaya. Duk an yi bayani yadda za a ba su haƙƙoƙi. Ba musulmi ba ne, amma makocinka ne a kasuwa ko a wajen aiki ko a ofis ko a gida ko ma cikin ku ɗaya. Ko ba ana samu ko? Kaga wani uwa ta haifi ‘ya'ya ɗaya musulmi ɗaya ba musulmi ba, to akwai haƙƙi. Sai me? Sahibul jamba an ce matarka ce. Sahibul jamba an ce abokin tafiya ne. Sahibul jamba an ce abokin sana'a ne. Ai masa fassara guda uku. Wa bani sabil. Wa me? Wa ma malakat aymanukum, su ne bayi da yaran gida. Yanzu da yake babu ma malakat aymanukum, ni na kan fassara ma malakat aymanukum da irin masu mana hidima a gida. Misali, direban ka ya baro gidansa ya zo yana tuka ka, mai gadin ka ya ƙi yin bacci dan kai bacci kai da iyalinka, mai muku cefane shi zai yi cefane amma sai an koshi za a rage masa. Mai kai yara makaranta, na mai share-share, duk waɗannan sun zo gidanka ne sun taru ba dan suna kaskantattu ba. Bai kamata ka wulaƙanta direban ka ba, bai kamata ka wulaƙanta mai gadin ka ba, bai kamata ka wulaƙanta mai muku shara ba, bai kamata ka wulaƙanta mai muku wanke-wanke ba, bai kamata a wulaƙanta. Duk waɗannan sun zo sana'a ne gidanka. Wani kuma ya haifi mai gidan, ya haifi gidan gaba ɗaya. In za a wani samun shekaru ma kakanka ne. Ya kamata ka girmama shi da ya zo yake sana'a ƙarƙashin ka. Waɗannan tun da babu ma malakat aymanukum, su muke fassarawa ƙarƙashin cewa a tallafa waɗannan a taimaki rayuwarsu. Akwai wani da ya zo ya ce min, malam, na gina gidaje guda 10, amma waɗanda zan ba gidajen yanzu zan gaya musu. Sai da aka gama komai a gidajen, sai ya ce mutum na farko da zan ba shi ne mai gadin gidanmu. Tun muna yara mai gadin nan muka san shi yana gadi a gidanmu, yanzu ya tsufa. Ya ce daga ciki zan ba wa direban babana, daga ciki zan ba wa mai mana wanke-wanke, daga ciki zan ba wa mai gyara mana fulawar gida.
Ba gidan haya ne, shi ma zan bashi. Duk mutanen da ba san an gina gidan nan an gama komai ana jiran a basu. Sai ranar aka wasu waje fashe da kuka. Ce saboda kai arziki, akwai mutumin da ba shi da kowa a duniya sai Allah, sai wanda Allah ya taimake shi ta hanyarsa. Don kai masa abu ba zata, sai ka ga ka sa masa farin cikin da har ka mutu a rayuwarka kana cin moriyar wannan farin ciki. Sai ne a ƙarshen aya? Inna la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Me mukhtalan? Mai takama, mai fankama, mai nuna isa, mai jiji da kai, ko saboda kuɗinsa, ko saboda iliminsa, ko saboda sarautarsa, ko saboda mukaminsa, ko saboda title ɗinsa. Duk waɗannan abubuwan abin duniya ne da a nan za a ba su. Duk wanda ya mutu, title ɗinsa a nan za a ajiye shi, kuɗinsa a nan za a ajiye shi, mukaminsa a nan za a ajiye shi, mulkinsa a nan za a ajiye shi. Sannan ba ya son fakhura, al-mutakabbir, mai girman kai, mai wulaƙanta jama'a, kuma wanda baya karɓar gaskiya. A taƙaice, dama na ce guziri ne, mala ya ce saura minti 5, amma zan tsaya haka. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Mun magana da Profesa Mansur Ibrahim, ya ce mu ya tafi umara, amma ya ce da Allah in mun zo karɓar wannan daftarin da girmamawa, ya ce za a yi lacca. To wataƙila tun da wannan babu tafiya, insha Allah dai Allah ya sa mun samu damar zuwa, to insha Allah za a sanar da kowa ina za a yi lacca. Dr. Jabir Mai Hula ko Honorable Commissioner. A ci gaba da aiki a kan wannan lokaci da ya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Yadda muka yi tuntuban harshe, waye ce sai ga yawa. Yana da mata. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. In kana sauraron Sheikh Malami Daura, baka so a gaji, baka so a tsaya. Baka so a tsaya, ko kana da abin yi, baka so a kai safe, kana so a daɗe ana yi, don kullum fa'ida ake samu. Malam, Allah ya ƙara ma rayuwarku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙarfin gwiwa, yadda kuke ta fa'idantar da mu, Allah ya biya ku ya sa gida aljanna. Na tabbata babu shakka duk wanda ya zo wannan a muhadara ya fa'idantu. Muna roƙo Allah ya sa abin da aka saurara a yi aiki da shi, kuma Allah ya sa cikin mizani. A lokacin da malam yake gabatarwa, mun samu iso fadilatul Sheikh Muhammad Sani Abdullahi Jos, wanda yake sananne ne gare ku, babban malamin Alƙur'ani a Najeriya ko a duniya gaba ɗaya. Fadilatul Sheikh, ya maka barka da zuwa. Ga DG na Hizba tun ɗazu da shi ake ana ta kai a kawo. DG ya ga oga ne, oga oga.